Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa Tinubu ƙarin haske bayan ganawa da shugaban mulkin soja na Nijar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A daren jiya ne dai Laraba Sarkin Kano na 14 Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sarki Sunusin ya isa fadar Villa ne da misalin ƙarfe 8:25 na dare bayan wata babbar tawagar malamai ta Najeriya da ta gana da shugaban ƙasar. Tsohon sarkin ya dawo ne daga jamhuriyar Nijar, inda ya gana da gwamnatin mulkin soja da ta ƙwace mulki daga hannun zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. An rawaito cewa yadda Sarki Sunusi ya gana da shugabannin da suka yi juyin mulki, inda suka tattauna kan abin da ya shafi juyin mulkin. Wasu majiyoyi sun shaidawa jaridunmu cewa Sunusi ya je Nijar din ne a raɗin kansa, amma gabanin tafiyarsa ya sanar da shugaba Tinubu. Tawagar da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ba su samu ganawa da shugaban sojin ba saboda sun ƙi yarda su gana da su. Amma a ranar Laraba hotunan Sarki Sunusi, wanda shine shugaban ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya da ke da ɗimbin magoya baya a Nijar, sun karaɗe shafukan sada zumunta suka yaɗu. Shine Sunusi shugaba guda ɗaya tilo da ya je ya samu karɓuwa a gurin wannan gwamnati ta Nijar. Yayin ganawar da Sarki Sunusi da shugaban mulkin soja na Nijar, yana tare da Sultan na Damagaran, wanda Damagaran shine mafi wato shine birni mafi girma, wanda Damagaran shine birni na uku mafi girma a ƙasar ta Nijar. Majiyoyi sun shaidawa Daily Trust cewa Sunusi ya je Nijar din ne domin ya buɗe ƙofar tattaunawa da gwamnatin mulkin soja. Ɗaya daga cikin majiyar ta ce mai martaba ya yi wannan tafiya ne a raɗin kansa, amma ba da sanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, biyo bayan damuwarsa game da rikicin da ake yi da kuma yadda za a shawo kan matsalar. Taron ya zo kwana guda gabanin taron shugabannin ECOWAS a Abuja. Tinubu, wanda shine shugaban ECOWAS, ya shirya wani taro a ranar Alhamis ɗin nan bayan wa'adin kwanaki 7 da ƙungiyar ta fitar na maido da Bazoum mulkin ƙasar ya cika. Al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su, inda ake ganin cewa Sarki Sunusin ya buɗe wata ƙofar tattaunawa da zai kawo sasanci tsakanin ƙasashen guda biyu. To a biyo ma cikin shirin mu na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital.